علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsokaci akan darussa da izina wacce za mu yi akan hijira. Da farko dai abinda za mu fara lura da shi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana da ni'imomi guda biyu. Ɗaya ni'imar ana kiranta an-ni'imatul mutlaqa, ita ce ni'ima gama gari wadda Allah yake wa wanda yake so da wanda baya so. Shine ni'imar samarwa, bayan abu ba shi a samar da shi, sannan a samar masa abin da zai lamunce masa rayuwa har izuwa ya gamu da ajalinsa. Wannan ni'imar cire kowa na hannu kawai
Zai
cire.
bashi a bashi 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 bashi.
A sun yawa. A wannan ni'imar ita ake kira an ni'imatul mutlaqa, da wanda ake so da wanda ba a so duk bashi ake. Rai, lafiya, dukiya, mulki. To sai kuma ɗaya ni'imar ita ce mutlaqun ni'ima, ita ce wadda take keɓantacciya sai wanda aka zaɓa. Ita ce ni'imar wahayi. Allah ya aiko da annabi, mala'ika zo ya masa wahayi akan a tsara wa ɗan adam yadda zai rayu. To ita wannan ni'ima ba ta samuwa sai ta hanyar annabi. Shi kuma annabi daga cikin annabawa kowannensu Allah ya masa baiwa guda biyu. Allah maɗaukin sarki ya yi masa ruhi ba irin na sauran mutane ba, sannan kuma ya masa jiki irin wanda zai iya ma'amala da mutane. Shi wancan ruhi da aka bashi an masa ƙarfi, an bashi ƙarfi, yana da capacity wanda zai iya hulɗa da mala'ika. Saboda haka mala'ika zai iya zuwa da dukkan saƙon Ubangiji, ruhin annabin zai karɓa. Sannan kuma a mazauninsa na mutum da yake da tunani irin na mutane da ɗabi'u irin nasu da buƙatu irin nasu, to kuma zai iya mu'amala da mutane isar da wannan saƙon. Wanda idan ba a bashi haka ba, aka bashi da ruhi da zai iya karɓar abin da mala'iku suke, to ko ba zai iya hulɗa da mutane ba, domin hulɗa tsakanin mutum da mala'ika ba za ta yi ba. To haka Allah ya zaɓi annabawa alaihi salatu wassalam, to shine suke zuwa su isar da saƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda za a saita hankalin mutum, a kuma saita tunaninsa, a saita bukatunsa, a daidaita tsakaninsa da mahaliccinsa, sannan a daidaita shi kansa tsakaninsa da kansa, a kuma daidaita tsakaninsa da mutane, a daidaita tsakaninsa da abin da yake rayuwa tare da su kowaɗanne iri ne. To idan ya zo da wannan, shi annabin alaihissalam iyakacin aikinsa yi wannan, amma isar da abin a cikin zukata a karɓa, Ubangiji subhanahu wata'ala shine da wannan. Amma shi annabi shiryarwa ce tasa. Shi sa Ubangiji ya ce da annabi alaihissalam, innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana shiryarwa zuwa tafarki madaidaici, amma shiryarwa ta irshadi, ta wato faɗakarwa da kuma nusarwa. Amma kuma sa abin a cikin zuciya aka karɓa shine ilham. Wannan Ubangiji shine yake, shi sa ake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi ke shirye wanda iso ya cusa masa. To idan annabi ya zo da wannan, zai karo da son zuciya ne. Zuciya abinda ba ta so a kai za a dora ta. To haka wanda suka karɓa za su kamu da tsangwama.
Daga waɗanda ba su karɓi abin ba. To wannan shine ya faru ga Annabi alaihi salamu da sahabbai. Sun karɓi abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, mutanen Makka kuma suka ce ba su gamsu ba, suka rufe musu ƙofa ta kowace fuska. Wanda ba su da gata aka dinga kashe su, masu gata kuma aka dinga kama su ane musu ukuba, har tuƙaƙe aka dinga yawa 'yan gata, ka dinga sa musu maruruwa da kukumai. To don haka Annabi alaihi salam sai ya ce ya ba su izini su yi hijira, suka tafi Habasha, wadda Habasha tsakaninta da Saudi Arabia akwai nisa. Sun tafi su 83, banda matansu da 'ya'yansu, har da 'yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na Ruqayya radiyallahu anha. Suka yi wannan tafiyar wanda har a yanzu ba a wancan ba, ko yau in ka je birnin Addis Ababa in dare yayi sai kura irin ta daji mai cizo ka ganta a cikin gari kamar kare, ba wancan lokacin ba. Haka suka haƙura suka shiga jirgin ruwa da kyar suka fita. Sun fita kuma suka tadda mutane wanda suke wawaye masu bauta wa gunki masu cin ɗan adam, suka far musu. Nan ma Allah ya taimake su suka kukuta har suka je inda wannan sarki yake ya ba su mafaka. To suka zauna a nan, sai rudu ya shigo, aka samu 'yan rudami a Maka, sai labari ya koma musu cewa ai duk Maka an musulunta. Waɗansu suka dawo suka tarar abin ba haka yake ba, suka sake komawa hijirar wannan. To ne ita ce hijira ta farko, ta ɗaya da ta biyu zuwa Habasha. To Annabi alaihi salamu ya yi ƙoƙari wajen wato bayanin kansa a gurin al'ummai da suke zuwa aikin haji alaihi salatu wassalam. To sai aka yi sa'a mutanen Madina suka zo aikin haji, Annabi alaihi salatu wassalamu ya gana da su suka musulunta. A nan ya haɗa su da Mus'abu ɗan Umair radiyallahu anhu, shine matashi wanda duk wani samfur a Madina a Maka a gurinsa ake gani. To shine ya bi su Madina, ya je ya iya ƙoƙarinsa, aka yi muwafaka da irin ƙoƙarin da yi Madina aka musulunta. A wata rana ba a samu wani gida ba face sai da aka musulunta a cikinsa. To lokacin aikin hajji suka zo, wannan zuwan da suka yi a nan suka haɗu da Annabi alaihi salamu aka yi bai'atul Aqaba. To shine aka yi alkawari Annabi alaihi salatu wassalam zai koma Madina da shi da sahabbai ridwanullahi alaihim. To wannan ɗan dunkule shine ɗan takaicen tarihi. To sai me za mu fitar a cikin wannan hijira? Abu na farko wanda za mu fara lura da shi shine samar da inda za a yi hijira din, ita ce Madina. Wannan strategy ne. Abu na biyu, an tanadi mazaje wanda in aka koma Madina za su iya karɓar waɗanda suka yi hijira din. Don haka lokacin da za a yi wannan yarjejeniya da su mutanen Madina, sai da aka faɗi irin abin da za su gamu da shi, cewa in Annabi alaihissalam ya koma Madina to za su fuskanci yaƙi daga fari da baƙi da na kusa da na nesa. Sai suka ce sun ji sun gani, a yi mubaya'a. Ɗaya daga cikinsu ya ce a'a, kar a yi nama ya nuna romo ɗanye. Ku sani duk wanda kuka sani babba a cikin ku yaƙi sai ya sharɓe shi. Kar ku so maganin manyan ku suna mutuwa ku ce ya tafi ya bar muku garinku. Suka ce wallahi ba za su faɗa ba. Ya ce to ai mubaya'a. Ya ce a'a, kar ai mubaya'a. Ina gaya muku dukiyar da kuka gada ta iyaye da kakanni sai ta ƙare. Kar a je ku ga dukiyar ku tana ƙarewa ku ce bar muku garinku. Suka ce wallahi ba za mu faɗa ba. Ya ce to kar kuma in ya koma garinku dukiyar da kuka gada ta iyaye da kakanni ta ma sai ta ƙare. Suka ce ba za su faɗa ba. To duk abin da zai sa ɗan adam ya yi timbe daga baya sai da aka nuna musu, suka ce ba za su yi ba. To sannan suka ce da Annabi alaihi salamu, to idan muka ba da gaskiya da kai, idan al'amarinka ya tabbata meye namu? Sai ce falakumul janna, ita ce kawai alƙawarin zama ku aljanna. Sai suka ce to ka hannu. Shine suka yi mubaya'a akan Annabi alaihi salam ya koma Madina, za su kare shi da rawu da kamar yadda suke kare matansu da 'ya'yansu da dukiyarsu. To a nan ne Annabi alaihi ya samar da gari inda za a je, kuma an samar da mazaje wanda suka ce sun ji sun gani, ko na irin ƙalubale za su karɓe shi. To bayan an yi wannan, to sai kuma aka tsara plan da strategy na yadda za a tafi. Aka dinga ware mutane a ɓoye a ɓoye a ɓoye suna ta fita, don ba a yin gaba gadi a tsari na Allah. To bayan an yi wannan, sai shi uban tafiya alaihi salatu wassalam, mutanen Makka suka shirya halaka shi. To Allah ya bashi izini ya fita. To nan ma sai da aka shirya raƙuman da za a hau, aka shirya wanda yake jogurafa ya san kan hanya, wanda a tsarinsa wanda aka zaɓa ɗin ya kai matsayin da in ya ɓata a hanya, in ya kalli dutse to zai gane gabar da ko kudu ko arewa. In babu dutse, in ya ga itaciya zai gane gabar ko yamma ko kudu ko arewa. In babu, zai dintsi ƙasa, in ya sansana sai ya gane gabar ko yamma ko kudu ko arewa. Shine Amir ibn Fuhaira, shi aka zaɓa yi musu jagora. Aka zaɓi inda za a je a ɓuya, aka zaɓi mai kai abinci, aka zaɓi mai kai labari, aka zaɓi mai ɓadda sawu. A wannan lokacin mace mai ciki wata 9, ita ce Asma'u binta Abi Bakar radiyallahu anha ko radiyallahu anhuma, ita ce ta dinga ɗaukan abinci kilomita 8 daga gidan Sina Abubakar zuwa kogon Sauru, ta je ta kai abinci kuma ta dawo, tana da ciki wata 9, ta ci kilomita 8 kuma ta ci kilomita 8 dawowa. Sannan ɗan uwanta ya je ya ba da labarin abin da ake ciki, ɗayan kuma ya bi da dabbobi ya ɓadda sawunsu har aka yi kwanakin da aka yi. Sannan Annabi alaihi salam ya fita daga nan, aka bi ta ɓarauniyar hanya zuwa Madina. To wannan abun lura ne cewa duk abin da musulmi za su yi, to zama suna da shiri, suna da tsari, suna da strategy, ba gaba gadi za su dinga yi ba. Amma lokacin da zai Isra'i alaihi salam ba a yi wannan shirin ba, saboda wannan ba wanda zai yi. Amma irin wancan tsarin kowa za ta iya samunsa, komai ma na rayuwa yana buƙatar tsari da shiri. Don haka Annabi alaihi salam ya yi wannan don mu koya. Sannan daga cikin abin da za mu fitar akwai sadaukar da kai da dukiya da iyali da ƙasa. Don wanda duk suka yi hijiran nan sun rabu da iyalinsu, sun rabu da iyaye da ƙasarsu da dukiyarsu ga baki ɗaya, suka koma Madina da zama. To wannan shi ma abin fitarwa ne. Sannan daga cikin abin da za mu sake samu na darasi shine ana hijira akan manufa, ba akan son zuciya ba. Duk waɗanda suka yi hijiran nan manufarsu kalmar Allah ta ɗaukaka, addinin musulunci ya kafu, ɗan adam ya samu ‘yanci, namijinsa da macensa, babba da ƙarami, ɗa da bawa. Don haka suka yi wannan hijira. To a nan gurin kafin da ci gaba, ina son ja hankalinmu kan cewa matasa sun yi hijira zuwa Madina, sun sadaukar da komai nasu, amma akan manufa. To mu ko yanzu a wannan ƙasar matasa suna hijira amma akan son zuciya. Kowa zai yadda da ni. Masu tafiya Libya su bi ta nan su shiga Mediterranean Sea, sannan su shiga ƙasar Turai, abin da yake kai su ɗaya ne rak: za su ci shinkafa, su ci naman kaza, su sha ruwan sanyi. Amma sun rabu da iyayensu, sun rabu da 'yan uwansu, sun rabu da ƙasarsu, ba ruwansu da waɗannan, ba wani abu suke so su tsinana ba sai wancan kawai. Kaga ashe ita hijira akan manufa ake. Su kwana yanzu suna tafiya suna mutuwa a hanya, suna ganin kwarangwal ɗin 'yan uwansu, suna zuwa ana tsamo ɗansu a jajjefa musu life jacket, amma gobe wani za su tafi. Rigima take Libya, sai a zo a jajjefa musu bama-bamai a karkashe su, amma gaba suke yi. To kaga a nan gurin mun ji kunya a irin wannan yanayi namu. Akwai buƙatar 'ya'yanmu mu ba su tarbiyya ta sanin ciwon kai, mutum ya san ciwon kansa, sannan ya san ƙasarsa, ya san wace irin gudunmawa ya kamata ya bayar ina raye. Ya za a in ƙasarsa ta shiga cikin wata musifa, ba gudu zai yi batta ba, tsayawa zai yi da shi a haɗa a yaƙi a fidda ita, ta fitar ga cikin wannan 'yan ba su zo su tadda ƙasa a shimfiɗe. Amma ba tafiya batta bai bar iyaye, bar 'yan uwa, ya bar ƙasar tasa, ya bar komai nasa, kawai don zai ci shinkafa ya sha ruwa.
Haka mutane masu tafiya gurare haka ake ta yi. Shekara na fara zuwa Saudi Arabia, na tadda mutane daga nan Kano da yawa sun tafi can sun zauna. Sai mutum ya zo ya min sanda zuwa, sai ce ka gan mu nan, muna nan muna cin shinkafa, muna cin kaza, muna shan ruwan sanyi. In na kalle sai ce ka sare mun ai, na ɗauka da mai hankali ne kai, ka bar matanka da 'ya'yanka baka isan ina suke kwana ba, ina suke tashi, me hankalinka a wannan? To wanda ya kamata a ce an faɗakar da mutane, an tarbiyyanci 'ya'ya akan irin waɗannan manufofi, akan tsayawa kan manufa, akan tsayawa akan ba da gudunmawa, akan juriya da fuskantar ƙalubale har sai an yi maganinsa, ba su gudu su bar ƙasar su tafi wani gurin ba. Wannan shi ma daga cikin darasi. To sai wani darasin shine abin da za mu girba dangane da zuwan Annabi alaihi Madina lokacin da yana Quba. An sami Abdullahi dan Salam, babban malami ne na Yahudawa, ya taho ganin kwakwaf saboda yana da ilimi na Attaura. Ya zo ya ga maganar Annabi alaihi salamu gaske ce ko kuma rudu ne. Ya ce yana zuwa Quba ya tada Annabi alaihi salam a gida, a filin da Sa'ad ibn Haisama radiyallahu anhu ya bashi ya zauna saboda karɓar baki. Ya ce yana zuwa fuskar Annabi alaihi salam ya kalla kawai, sai ce wannan babu ƙarya tare da shi. Daga kallonsa ba inda inda, ba wuni wuni, babu wani kame-kame, daga kallonsa mai gaskiya ne. To sai ya ji wata kalma wadda a kanta nake so ne dajiya. Sai ji Annabi alaihi salam ya ce ayyuhan nas afshu salama wa adi'imu da'ama wa silul arhama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam. Malamai suka ce wannan shine hadisin farko a duniya da aka fara je bayan hijira. Annabi alaihi sai faɗa, Abdullahi dan Salam ya ji kalma mai nauyi. Annabi alaihi sai ce ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama da aminci tsakanin mutane, ku yi ta yawan yin assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, saboda ita ce tahiyyatu ahlil janna, gaiso 'yan aljanna. Sannan sunan Ubangiji ne assalamu. Sannan ita ce take tabbatar da aminci tsakanin mutane. Don wani da kace da shi assalamu alaikum, kana ba shi tabbas, kana ba shi lamuni da ranka da dukiyarka da mutuncinka da sirrinka sun aminta daga sharri na, ba zan maka ba. Shi kuma ya ce wa alaikumus salamu, shi ma ya baka martani ya gaya maka da ranka da mutuncinka da dukiyarka da sirrinka ba zai tabu daga gurina ba. To wannan shi ke kawo aminci tsakanin mutane. Sannan wannan kalma da Annabi alaihi ya faɗa, ku yaɗa sallama, akwai inda yake cewa da mu la tadkhulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Annabi alaihi salam ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, dan ba a shiga aljanna sai da imani. Sai ce kuma ba za ku yi imanin ba wanda zai zame muku mabuɗin aljanna har sai kun so juna. Sai ce ba na nuna muku abin da in kun yi za ku so juna ba. Sai ce ku yaɗa sallama a tsakaninku. In ana yin ta, ƙauna za ta dinga shiga tsakanin musulmi. In ƙaunar ta shiga, imani zai tabbata. In imani ya tabbata, za a yi aikin na imani kuma za a samu damar shiga aljanna. To wannan ita ce kalmar da aka fara ji a farkon hijira Annabi alaihi salam. Sannan sai alaihi salam ya ce a di'imu da'ama, ku ciyar da abinci. Kowa ya zama yana ƙoƙarin ba da abinci, yana taimakawa mutane masu ƙaramin ƙarfi. Wannan shi ma ci da abinci ɗin nan, Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba, sai ce awai da amun fi yawmin zi masgaba. Wato daga cikin abin da yake sa mutum ya tsallake dangarma wacce za ta hana shiga aljanna akwai ciyarwa. In yana ciyarwa zai kuɓuta. Sannan akwai wata sarƙa mai kamu 70 tun daga ran da Allah ya halicci jahannama, ya halicci ziga-zigi, aka saka sarƙar ake rura ta, ba wanda za ta shiga wuyansa sai mutumin da yake kusa da masu hali, wanda zai ce da su ku taimaka wa talaka, Ku dinga bashi abinci, ba wai su masu halin ba, wanda yake kusa da su ya ja bakinsa ya shiru ya cewa su taimaka, to shine wannan sarƙar za ta shiga wuyansa. Shine Ubangiji yake faɗa cewa wanda za a bashi takardarsa a hannun hagu, in aka bashi ita to zai yi gama koke-kokensa, ya gama goce-gocensa, za a ce da mala'iku huzuhu fagulluhu summa jahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu. Me laifinsa? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala da'amil miskin. To wannan ci da abinci na daga cikin abin da yake kuɓutar da dan adam. Annabi alaihi ya ce ayi. Sannan imani da ranar lahira yana tabbata ga wanda yake ci da abinci. Wanda ya karanta ara'aita allazi yukazzibu bid-dini zai ga wannan. Zalika allazi yad'u al-yatim, sai Allah ya ce wala yahuddu ala da'amil miskin. To annabi alaihi ya ce a ciyar da abinci wanda da yake da iko, ko mun kankanta, taimaka ka bayar, Ubangiji sai ya saka maka ya kuma sa iyalanka zo mutane kuma ka kuta a lahira. Sannan sai annabi alaihi ya ce wasilul arhama, ku sada zumunta, ba biki ba. Ka je gurin dan uwanka, za ka je so 1000 bai zo so ɗaya ba, kar ka fasa. Yanda kake sallah ba yankewa haka za ka yi zumunta. Domin Ubangiji subhanahu wataala ran da ya gama halitta ya gama haɗa su kaf, zumunta ta miƙe ta ce da Allah subhanahu wataala haza maqamul aizu bika min alqadi'a, wannan shine mafaka ta neman tsari daga yankewa. Sai annabi alaihi salam ya ce da ita, tunda kina tsoron yankewa ne muke alkawari, wanda duk ya sada zumunta zan sada shi da rahama, wanda ya yanke zumunta kuma zan yanke shi daga rahama. Ta ce ta yadda. To in an tashi alkiyama abinda za ta fara yi kenan, ana tashin kiyama zumunta za ta miƙe ta ce Allah alkawarinka, Ubangiji ce zan cika. Saboda haka sai mun kula da zumuntan nan. Sannan duk wanda ya zo zai hau siraɗi sai an tabbatar akwai riƙon amana tare da shi, sannan akwai zumunta, shine kamar mazaunin boarding pass da shiga jirgin sama, sannan zai taka siraɗi. To annabi alaihi salamu a nan ya ce a sada zumunta. Sannan sai ce wasallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah cikin dare mutane suna bacci, za ku shiga aljanna salin alin. To ita sallar dare annabi alaihi salam yana cewa da mu alaikum bi qiyamil layl fa innahu da abu salihin qablakum. Ina umarta ku, ina jan hankalinku akan qiyamul laili domin ɗabi'un mutanen kirki ne kafin ku zo. Sannan maqarbatul lillahi ta'ala, mai kusanta bawa ce ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda wa'ul da'il jasadi, sannan magani ce na cututtukan jiki, don masu yawan sallar dare ba sa yawan laulayi, ba sa cututtuka na jiki. Idan aka samu cutar ta ƙici ta cinyewa, masu sallar dare za su samu sauƙi. Akwai wani ɗan uwa a ƙasar nan babba ne, ya taɓa gamuwa da larurar da sai iya zuciyarsa ce kaɗai take bugawa. An kirawo turawa da ƙwararru iri-iri sun yi magani abin yaƙi, an ba da na'urori wanda za a yi amfani da su, aka ce in aka yi wata 6 wataƙila zai fara motsawa. Ya ce ranar sai ya tuna wannan wata lakca da ne akan ƙiyamar laili, sai ya ƙudire a zuciyarsa zai dinga ƙiyamar laili kullum raka'a 100 ima'i a zuci. Da ya fara 'yan kwanaki sai ji war kama an kwance shi, sai ci gaba. A ƙarshe sai ya miƙe garau. Da magariba ɗan wansa ya bugo min waya, ya ce yau da ya wane daga gidanka na fage zai iya zuwa Goron Dutse a guje ya dawo. Da na je garin da yake da safe izo, ya ce ka ga sakamakon ƙiyamar laili, in dai za a yi ta to za a samu lafiya, za a samu lafiya. Ya ce kuma za ta kusanta ka ga Allah subhanahu wata'ala, sannan madaradatul li shaidan, kuma guduma ce ta korar shaidan, sannan waman jatun anil ismi, za ta kuma nesanta ka da zunubi, wata kafirun lisayyi'at, za ta kuma kankare maka zunubai. To wannan shine abin da annabi alaihi ya fara faɗa guda huɗu wanda ya kamata a ce mun ɗauke su muna amfani da su a rayuwarmu ta yau da gobe. To sai abu na ƙarshe shine yan uwantaka wadda annabi alaihi salatu wassalam ya haɗa tsakanin masu hijira da mutanen Madina.
Annabi alaihi da ya je Madina ya haɗa yan uwantaka tsakanin wanda suka yi hijira daga Maka da kuma wanda su ne masu masaukin baƙi mutanen Madina. Wane kai ne abokin wane, wane kai ne dan uwan wane, suka haɗu suka ci gaba da mu'amala akan wannan. To abinda kawai zan tarkizi a kai na ɗan yi taliki shine yan uwantaka tsakanin Sayyidina Abdurrahman ibn Aufin radiyallahu anhu da Sa'ad ibn Rabi radiyallahu anhu. Abdurrahman ibn Aufin dan Makka ne, Sa'ad ibn Rabi dan Madina ne. To Annabi alaihi ya haɗa su yan uwantaka. Sai Sa'ad ibn Rabi ya ce, Abdurrahman, na ga kai hijira ka da baka da komai, to zan raba dukiya ta biyu, zan baka rabi, sannan mu je gidana na nuna maka iyalina, ka zaɓi wadda kake so na sake ta, ta gama idda ka aura. Ina son mu lura da wannan. Dukiyarsa zai raba ta biyu ya ba shi rabi, sannan iyalinsa zai je nuna masa su, ya zaɓi wadda yake so, ko ita ya fi so zai sake ta, ta gama idda, wancan da ya hijirar ya karɓa. Shine yan uwantaka. Allah da kansa ya ce yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita bukatun yan uwansu akan nasu ko da suna da matsananciyar buƙata. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. To haka yi masa wannan. To shi kaga ya zaɓi Allah, ya taimaki ɗan uwansa. To sai aka yi sa'a wanda aka yi wanshi ko mai zuciya ne, ba mai matacciyar zuciya ba. Sai ce da shi, amsik alaika malaka, da ke dukiyarka, Allah ya yi maka albarka a dukiyarka, ya yi maka albarka a iyalinka. Dullani ala suq, nuna min kasuwa, sai na tafi na je na wato ne sana'a. Saboda haka sai aka nuna masa kasuwa. Nan da na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya shiga kasuwa, ya tsinduma, ya dinga kasuwanci, yana saye yana sayarwa. Rannan sai ga Abdurrahman bin Auf ya zo gurin Annabi alaihi salam da lalle a hannu. Sai ce, Abdurrahman, yaya haka? Sai ya ce, ai aure na yi. Sai ce, to aulim walau bi shatin, kai walima ko da akuya guda ɗaya ne. Abdurrahman ya yi walima. To ya yi kuɗi, ya tara dukiya, ya zama mai kuɗi ta wannan kasuwancin da yake, bai kashe zuciyarsa ba, ya karɓi dukiyar wani shikenan ya daina komai sai dai a dinga taimakonsa. A'a, haka yi ya samu kuɗi mai tarin yawa, wanda akwai ranar da aka zo da dukiyarsa Madina, na Aisha da jana ta ce yaƙi aka kama Madina ne ko hari? Suka ce a dukiya Abdurrahman dan Auf ce ta zo. Raƙumi ya kai 700 tare da kaya, a lokacin da raƙumin da kayan ya ba da su sadaka gaba ɗaya. Akwai lokacin sai na Umar da anhu fito masallaci, ya ga wani sahabi da riga, sai tambaye shi, wani rigar taka nawa kuɗinta? Sai ce dinare 100. Sai ce nawa ka mallaka a jari? Sai ce dinare 1000. Sai ɗauki dirra ya maka masa, ya ce babu dangantaka ratio tsakanin dinare 100 da 1000, ka ɗau riga ka ɗinka, babu ƙa'ida ta ci gaba, babu kuma tattali a ciki, bai daidai ba. Saboda haka ya wuce gona da iri. Ya gama haka sai ga Abdurrahman bin Aufin, shi kuma ya ɗauro kuma ya yafo da ya gan shi, amma shi kayan da yake jikinsa dinare 4,000. Bai ce masa komai ba saboda ratio ɗin tsakanin kayan da dukiyarsa ya yi daidai. So da ka ga shi ya samu kuɗi kenan. Ya yi abubuwa da yawa, matan Annabi alaihi mafi yawa shi ya ɗauki nauyinsu. Bayan Annabi ya rasu, duk abin da za a iyalin Annabi alaihi, Abdurrahman dan Auf shi yake yi. Kaga ce a kai shi kasuwa. To abin da nake so a nan mu fahimta shine rayuwar mu ta yau mun zama mun kashe zukatanmu. Duk inda wani ya zo ce zai yi taimako, to kowa sai ya kashe zuciyarsa, taimakon zai ji. Wanda yake da buƙatar sai a mangaje shi, a tattake shi, wanda ba su da buƙata sai ta san zuciya za su karɓi abu. Bai kamata a ce mu musulmi mu zama haka ba, mu zama masu son zuciya wanda kowanne su yake zama ci ba wahala. Ko kuma aka zo yin mu'amala da shi a bashi kuɗi sai ya je ya cinye.
Duk wanda aka zo mu'amala ta dukiya sai kwanta a kai, ba daidai ba ne. Idan aka samu rashin amana da rashin ƙaunar juna tsakanin 'yan kasuwa, to kasuwanci mutuwa yake. Amma da gaskiya da amana da alkawari da ikhlasi shi yake sa abubuwa su ci gaba. Mu nan ƙasar ta Afirka, 'yan kasuwa suna da wannan tambarin na gaskiya da amana da alkawari da ikhlasi, shi yasa musulunci ya shiga Afirka gaba ɗaya ba tare da kaifin takobi ba. To wannan ya kamata a ce mun lura, mun zama mun zage dantse, muna neman na kanmu, ba mu zama a dinga yi mana ba. Ina ba mu labari koyaushe, wata ran wani bawan Allah a nan Kano mai dukiya ne, da safe sai ya sa a yi shinkafa a dafa ta daro daro, a yanka rago, a yi miya mai rai da lafiya, a fito da ita mutanen unguwa ana ta ci, Alhaji Allah hore na gidan aljanna. Da rana ya haka, da daddare ya haka. Rannan sai wani zai ce, Alhaji kana shan tsinuwa a unguwan nan. Ta ya tsinuwa? Sai ce a duk mata na gida tsine maka suke, mazajen nasu duk masu matacce zuciya ce, sun daina fita nema, saboda su a bagar suna samu suna ci abinci da safa ranar dare, sun bar iyalinsu. Da suka wuce duk ku tashi ku bani guri, ba mutanen arziki ba ne, daga ran nan ya daina. To ya kamata a ce mun fahimci irin wannan darasin na hijira, mu ɗauke shi mu zo masu neman na kanmu. To abin da nake jan hankalinmu a kai shine al'ummanmu kafin zuciyarmu ta mutu, al'umma ce wacce ta san neman na kanta. Shi sa za ga hatta karin maganar Bahaushe yana cewa da zaman banza gara me gara aikin kishiya. Mata ku yafe ni, su sun san me kishiya. Mata sun ce duk wanda ya ce a maka kishiya ana raban ajali baka zai yi. To wanda ya kai wannan, amma duk da haka aka yadda saboda kar a zauna a banza gara a aikin kishiya. Ka san Bahaushe ba mai zaman banza ba ne, sai a mai da hankali wajen neman na kai. Sannan daga cikin abin da zan ja hankalinmu wanda muka gada shine harkar kasuwanci da sana'o'i duk da muke yi. Sannan kuma kasuwancin kowannensa ana yin sa ne da ya kana, babu hange, babu hargido, babu haɗama. Za ka ga kowa ane masa laƙabi da irin sana'ar da yake yi. Wane kaza mai gishiri, wane kaza mai shuni, wane kaza mai shinko, wane kaza mai zare. Wannan sana'a suke te, wane kaza ɗan koli. Da ita kowanne ya ƙasaita, ya burin ƙasa, ya zama gawurtacce a harkar kasuwanci. Sannan a sana'o'i ma haka, mata na gida za ka ji ana cewa iya mai kosai, iya mai ɗan wake, iya mai kunu, iya mai fura, iya mai gurasa, iya mai alkaki, iya mai nakiya, iya mai dakuwa. Saboda duk ba a san zaman banza ba, wayannan ake yi, kowa yake samun abin da yake riƙe kansa ya kuma yi bikin dangi ya taimaki yan uwansa. Wannan ina jin hankalinmu akan mu kula da wayannan abubuwan. A dunkule waɗannan su ne darasan da nake so mu lura da su daga cikin abin da ya shafi hijira. Amma a ƙarshe ina kamun ƙafa a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala akan wayannan maganganu da na yi akan Annabi alaihi da sahabbai, domin bi zikirin salihina ta tanazzalul barakat. Ina kamun kafa akan abin da ya faru a Kano na karisa musifa da ta samu 'yan kasuwa da fadawar gini. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya jikan wanda suka rasu, sannan Allah ya tsaye da irin wannan musifar haka. Sannan muna bawa 'yan uwansu makusanta haƙuri. Sannan a madadin dukkan wanda suka taru a nan, muna yi wa gwamnatin jihar Kano ta'aziyya akan wannan abin da ya faru. Sannan muna yi wa jama'ar Kano ta'aziyya akan abin da ya faru. Sannan muna yi wa 'yan uwansu na jini da abokansu da makusanta ta'aziyya akan wannan abin da ya faru. Muna roƙon Allah ya kiyaye afkuwar haka gaba, Allah ya kallafa alheri. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya jikan waɗanda suka rasu, sannan ya mayar da alheri. Ina roƙonmu da Allah mu karanta Fatiha kafa ɗaya.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.